Baba Suda, Sarkin Labari.
Kwaɗayi da burin sa ran samun arziki bayan aron sunan wani attajiri na sawa mutane na raɗa wa jariransu suna don cin arziki.
Ba laifi ba ne, ra'ayinka ne, ai da mutane a danginku da yawa ko?
Wasu matasa sun wuce haushinsu kan wani gida bayan da suka shafe tsawon lokuta suna aikin bijilanti. To sai dai daga baya reshe ya juye da mujiya, ido kuma ya yi zuru-zuru.
Allah ya bamu nasara mun samu mun kama su. Jami'an bijilanti ne wanda aka kore su.
A nan kuma watan Oktoba ya shigo, sai dai har yanzu damuna ta ki taka birki. Ko a wani hali manoma ke ciki?
A'a, su wai ruwa bai tsaya ba, 100% suke jinkiri, to na laifinsu ne.
Muna kuma ɗauke da rahoton 'yan zazu wanda a cikinsu ne za ku ji abubuwan da aka wayi gari da su a yau. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labaran da ma ƙarin wasu labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da waraka. Kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Kwamishinan Shari'a na Jihar Kano, Barista Abdulkarim Kabiru Maude, SAN, ya ƙaddamar da wani kwamiti na mutum bakwai da zai yi aiki domin kawo ƙarshen tsaikon shari'a a jihar Kano. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da manema labarai a ranar Talata a ofishinsa. Ya bayyana cewar kwamitin ya ƙunshi lauyoyin gwamnati bakwai da za su bibiyi batun tsaikon shari'a a kuma magance matsalar a faɗin jihar. A hannu guda kuma, kwamishinan shari'ar na jihar Kano, Barista Abdulkarim Kabiru Maude SAN, ya bayyana cewa yanzu haka lokacin jinkiri a shari'ar laifi a jihar Kano ya wuce. Barista Maude Minjibir ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zagaye a kotuna a ranar Talata 7 ga watan Oktoban shekarar 2025 domin ganin yadda lauyoyin gwamnatin jihar suke gudanar da aikinsu. Ƙungiyar likitocin jiki da haƙori MDCN ta gargaɗi likitoci akan yawan dogaro da fasahar zamani ta AI wajen duba marasa lafiya. MDCN ta ce ba yadda za a yi fasahar zamani ta maye gurbin aikin likitanci na asali. Shugabar MDCN Fatima Kyari ce ta yi wannan gargaɗi a bikin yaye sabbin ɗaliban da suka kammala karatun likitanci su 65 a jami'ar koyon aikin likitanci ta Port Harcourt. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya wanda ya yi duba akan yanda wasu daga cikin mata idan shekaru suka cin musu sai su ringa ragewa su ta yin kwaskwarima da 'yan dabaru ba ma sa so a ce sun tsufan. Tare da jaka da Hassan Mamuda Ya'u.
To za mu fara karanto ra'ayoyin ne da saƙon Zakariya Murtala Darmanawa, inda yake cewa gaskiya ne su da zancenka haka yake, amma ni dai a gani na hakan yayi daidai da a ce ba sa yin tsaftar. Yayin da kuma Maman Kairat ke cewa Baba Suda, ai ba iya mata ke da irin wannan ɗabi'ar ba, har da mazan, domin akwai mutumin da na sani ya ƙi ya aurar da 'yarsa wai don kar a ce ya tsufa. A hannu guda kuwa Ɗayyab Tela Ɗangoro cewa yake gaskiya da yawa mata tsofaffi ba sa son a ringa cewa tsufa ya zo musu, bayan kuma mutuwa ta fara kawo musu, su kuma ba sa son haka, ita kuma mutuwa ta zama dole, Allah ya sa mu cika da imani. Surayya Mudassir Hussein cewa take rashin sanin darajar shekaru ne kawai, amma ni kan bana son a ƙara min kuma bana son a rage min. Inda kuma Saifullahi Hamza Ikara ke cewa ai sannu ba ta hana zuwa, duk da kwalliya ita ce mata. Ita kuwa Hadiza Hayatu cewa ta yi wallahi kuwa gaskiya ne, yawancin mata haka muke. Yayin da kuma Sumayya Musa ta ce Allah dai ya sa mu dace. Aisha Dauda cewa take saboda mu 'yan ado da kwalliya ne shi yasa muke kaucewa tsufan don kar ya hana ruwa gudu. To duba da yanayi na lokaci bari mu dakata da saƙon Nura Aliyu Warure, yayin da yake cewa gaskiya mata ne kawai ba sa son tsufa, maza ma da yawa ba sa son tsufa, ni ma kuma a saka ni a ciki.
Sane da ƙoƙari Hassan. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda zumunci da soyayya tsakanin 'yan uwa ke dishashewa saboda son abin duniya. Wasu daga cikin mutane ba sa kula da 'ya'yansu, sai dai kaga suna zumunci da wanda suke da hali.
Ko kuma saboda suna ganin za su samu wani abu daga gare su. Hakan ne ya sa wasu daga cikinsu ma ko haihuwa suka yi ba sa saka sunan 'yan uwansu ko aminansu ko su sanya sunan wani mutum babba a cikin unguwa wanda ya hidimta wa 'ya'yan kowa domin shi ma a nuna masa ana jin daɗin abin da yake yi. Wannan dai wata ɗabi'a ce da aka saba da ita a can zamanin kakanninmu, amma yanzu sai dai ka ji ana an saka sunan Alhajiwa ne ko Hajiyawa ce, ba kuma dan komai ba sai dai dan wata ni'ima ta rayuwa wato kwaɗayi, ko kuma ka ji an saka sunan ba za a faɗa ba sai ka ji ana mai sunan Alhaji. Amma da zarar alhajin nan ya rasu ko ta ƙare masa ba kuɗin sai ka ji an koma faɗar sunansa gatse-gatse. Ko me ya janyo aka samu wannan sauyin? Shirin Suda ya ji ta bakin wasu daga cikin masu irin wannan ɗabi'ar kuma ga abin da suke cewa.
Idan ka yi takwara a ɗanka saboda kuɗi, ni wallahi ban ga wani laifi ba, ba laifi ba ne, ra'ayinka ne. Ai da mutane a danginku da yawa ko baka sa sunan ba sai ka je ka samu wani mai kuɗin ka sa sunan shi. Kuma ka ce ba don kuɗi ba. Kawai dai mutane kin san kowa da ra'ayin shi, ni nawa ra'ayin ga dan abin da na sa wa 'yata. Gaskiya saboda kuɗin na yi na sa mata Maryam. An kawo min kayayyaki sosai kuma saboda dama don kuɗi na yi da abu kuma har gobe kullum ana kan kawowa.
Kyautata min da take yi da yanda take ƙaunata da mai gidana da yarana da komai da komai ta min sanadin aikin yin da nake yi wanda har na samu nake rufa ma kaina asiri. Sannan kuma Allah bai taɓa bata haihuwa ba, to shi yasa ni kuma da na haihu sai na yi kara aka sa sunanta.
To ko me al'ummar gari za su ce akan wannan batun?
Sai dai ko mahaifina, sai dai kuma mace ce ya mahaifiyata kuma. Ni gaskiya kaga ɗana na farko sunan mai gidana na sa. Mutumin da ya rene ka kai jami'a tun daga secondary school ka zo kai jami'a kai waye, abin da uba fa yake waɗa shi maka kuma ba tare da sanin danginka ba kwata-kwata, kawai Allah ne ya haɗa ka da shi.
Sunan kakana ne da shi, girmama mai babban suna ko ba haka ba. Allah ya ba su kuɗaɗe kawai amirantaka ce dai ta haɗa, Allah ya haɗa jininmu da shi ne saboda sunan kakanmu ne da shi.
Ita kuwa wata dattijuwa ta bayyana wa Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi irin yadda suke yin takwara a lokacinsu na da.
To mu dai kamar yadda muka san sa suna a shekarun baya, banda dai sa suna na kamar ko annaba haka ko sahabbai don yaro ya ci gajiyar wannan, to sai kuma sa suna na iyaye ko wani babban mutum ko wani mutum mai daraja mai kima, duk ana sa wa yara sunan wa'annan saboda a samu koyi da su. To saɓanin yanzu mutum ma ko ba haɗa jini ba ko ba wani abu ba sai ka ga dan kuɗi an saka sunan shi, ba wai wani dan dattakonsa ko ingancinsa ba.
To ko mai masana tarihi za su ce akan wannan batun? Jakadan Suda Abubakar Sabo ya zanta da masanin tarihin nan Falaki Muhammad Gambo.
Karamci, kara, alkunya, zumunci, yaƙana da sanin ya kamata irin na mutanen baya shi yake sa su haifar da magaji ko su sa magaji a cikin zuri'ar da Allah ya ba su. Yadda yake a ƙasar Hausa, idan ka shiga gida aka ji an cewa ɗan gidan Abba ko Magaji ko Khalifa ko Baba, to sunan kakansa yake ci, mahaifin mai gidan ko mahaifiyar matar gidan. A'a, ya ji daɗinsa ne, mariƙinsa ne, ko a'a har da aminan abokai. To abin ya danganta kashi-kashi. Wani za ka ga a wani malamin sa ne suka mu'amala ta harkar makaranta, ya amfane shi ƙwarai da aniya, idan ya tashi Allah ba shi zuri'a sai ya sa sunansa, sai ka ji ana masa alkunya. Wani kuma za ka ga sunan ƙani yake sawa kowa, wanda akwai zumunci da soyayya a tsakaninsu. A yanzu kuma zamani ya sauya, yanzu ka ga ana bibiyon ka ko a cikin gida sai a ganka da abin hannu. Yanzu ba mamaki kai uban gida ne kai, saboda in samu shiga a wurinka an aka min haihuwa na tashi sa suna sai in sa sunanka dan in samu tsuguni a gaban ka dan in burge ka. A ba dan zumuncin ba, saboda kawai abin hannunka nake hange. Sabanin iyayenmu a baya da ba haka suke yi ba, kuma Allah shine da zamani. Yanzu zan kawo maka wani misali a munan masarautar Kano, da ko sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, ai sunan kakansa yake ci Abdullahi Maje Karofi. To alkunya ta Fulani da ya kana irin tasu da tarbiyya irin tasu, to ba za su fito su ce Abdullahi ba, sai ake cewa ba Bayero. Zamani da yake ƙara tafiya sai aka mai da shi Bayero, kaga sunan kakansa kenan yake ci.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano. Kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu buɗe da ra'ayin Safiyanu Mustapha Gaya. Ya ce Baba Sudani dai Allah ya sa yara na twins duk sunan iyayena na sa musu, mace da namijin, daga nan sai ya fara rawa abin sa. Sadiq Gimba Muhammad ya ce Baba Suda wallahi duk gudun talauci ne, kuma Allah ya riga ya haɗa ba inda za a yi, domin suna baya arziki.
Mutaka MTK Shehu ta kai yake cewa son zuciya ne zalla da bambadanci haɗi da kalan dangi, don ba haka ba ba abin da zai kai su ga yi wa takwara ga wanda babu dangin iya babu babu da shi. Aliyu Ibrahim Dan Hassan ya ce gaskiya hakan zai iya zama gaskiya, domin da yawan wasu ma zaka ga suna saka wa yaransu sunayen masu hannu da shuni, amma wasu nagarta da kyawun hali da kuma jin daɗin zama amana haka yake sawa su saka har ma a yi takwaran. Abdullahi Wali zuwa ciki ya ce Baba Suda, tabbas hakan na faruwa. Ya kamata dai idan za a yi wa yaro takwara a duba mutane da suka baiwa addini hidima kamar sunayen sahabbai da kuma wasu magabata na gari, domin suna yana tasiri. Aminu M Hussein Magashi ce ai Baba Suda, yin hakan gyaran harkar nema, musamman idan wanda ka yi wa takwaran yana buɗa ma. Yayin da Firdausi Ibrahim Na'iba ta ce wannan son zuciya ne da kwaɗayi wasu ke yi, ƙarshe su hau motar kwaɗayi a sauke su a tashar nadama saboda babu abin da za su samu sai wulakanci. Abu Abdullah Yakubu Sharaɗa ya ce zamani ne ya zo da hakan, shi yasa ana sa ran yaron shi ma ya kuɗi irin na wanda aka sa masa sunan. Baita Bakar Dutse ya ce ai kuwa duk wanda ya haka da sunan mai suna babu shakka ya saba wa shari'ar Allah. Yayin da Ibrahim Abdullahi Yola yake cewa tabbas hakan tana faruwa, amma mafi yawan iyaye suna sa wa 'ya'yansu sunan wani mutum saboda kyakkyawan ɗabi'unsa, wasu kuma kwaɗayi ne kawai, alale shi kyauta. Amma dai Awal mai shayi ikar ajiyar zuciya yayi ya ce ni dai kan bakina da goro, Allah dai ya sa shirin da na yi zai min alkhairi. Wasu kenan daga cikin tarin sakonninku na wannan rana gare ki Fagam.
Sani da ƙoƙari baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar sakonnin talla. A nan kuma rundunar sintirin tsaron nan ta bijilanti da ke unguwa uku 'yan awaki ta ci nasarar cafke wasu tsofaffin jami'anta waɗanda aka kore su a shekarar da ta gabata, inda ake zargin su da satar buhun masara guda 12. Ga dai su da bakin su.
Kai, yaya sunanka?
Muhammad Idris.
Kai ina ne kai?
Dan Kano.
Me kuka sata?
Masara.
Akalla buhu nawa?
Zai kai buhu 6.
Kai da waye?
Ni da Usman da Musuba.
Karfe nawa na dare kuka je kuka yi satan?
Misalin 3:40.
Da makami kuka je?
A'a, babu. Usman Muhammad Haruna.
Me kuka aikata?
Sata.
Me kuka sata?
Masara.
Buhu nawa?
Buhu 6.
Kai da wa?
Ni da Muhammad da Musuba.
Misalin ƙarfe nawa na dare aka kama ku? Kai sunanka?
Musbahu Suleiman.
Me kuka sata?
Masara.
Akalla buhu nawa?
6.
Kai da suwaye?
Da Muhammad da Usman.
Misalin ƙarfe nawa na dare aka kama ku?
Karfe 3:30.
Adamu Abubakar Fiya-Fiya shine shugaban bijilanti na unguwa uku 'yan awaki, ya bayyana wa jakadan Suda Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki cewa sai da suka yi ƙungiya suka bi talatainin dare suka yi aika-aikar. Shugaban bijilantin na unguwa uku ya ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa su ga hukumar 'yan sanda domin girbar abin da suka shuka.
Allah ya bamu nasara mun samu mun kama su. Jami'an bijilanti ne wanda aka kore su kusan wajen shekara ɗaya sun daina aiki, inda suka dawo suka haɗa group suka zo suka haura wani gida suka ɗebi buhunan masara kimanin guda 12, inda Allah ya bada iko aka samu aka kama su, aka bincike su suka tabbatar da abin da suka aikata. Duk wani wanda zai shiga cikin harkar tsaro, harkar al'umma domin ya zo ya aikata laifi na sata, to Ubangiji Allah ka tona mashi asiri ko a ina yake. Wa'annan matakin da zamu ɗauka yanzu zamu mika su ga hukumar 'yan sanda.
A nan kuma a daidai lokacin da ake bankwana da damuna domin tunkarar yanayin sanyi, har yanzu dai damuna bata nuna alamar tsayawa ba, domin kuwa ruwan da aka tafka a jiya ya nuna cewa har yanzu da sauran rina aka ba, wato dai dawo da bako ya sha kwai. Sai dai a mafi yawan irin waɗannan lokutan duk shekara tsakanin lokaci da damuna ke sallamar bankwana da kuma lokacin da yanayin sanyi ke danno kai, wasu kayan amfanin gona na shiga halin rai kwakwai mutu kwakwai, wasu ba sa buƙatar ruwa sai sanyi domin ɗaurin ciki kamar dawa ko alkama. To kuma sai gashi an ci gaba da ruwa da kuma hasashen ambaliya, to ko a wani hali manoma ke ciki? Ga dai zantawar mu da wani manomi a nan jihar Kano, Mutaka Abdulmumin Ma'azu.
To wannan yanayi da ake ciki na damuna, daman koyaushe akwai yanayi da kan juya, rayuwa ai juya juya take. Kuma yanzu kamar daman tun a da duk wanda ya noma da wuri cikin yardar Ubangiji zaka ga abubuwa da yawa suna saurin zuwa. Kamar wanda ya wake irin dan wurin nan yanzu ya zo, tuni ma an daɗe an ci amfaninsa. Yanzu idan ka ɗauko masara da yawa yan wuri ma ta zo. Akwai yanda kuma suka yi jinkirin ƙin yin noma na a'a su wai ruwa bai tsaya ba 100% suka jinkiri, to na laifinsu ne. Sannan kuma abu na biyu, a yanzu damun a yanayin damuna da ake kowa ya sani, yau ka ɗauko waken suya bulagi da ake ce mai manya-manyan Kenan. Shi wannan shi ma yakan zo da wuri. Wani fannin ma akwai waken da yakan iya zuwa tsakiyar ƙarshen Ogas ko a tsakiyar Ogas. To shi kuma wannan a lokacin da yake bushewa, da ruwa ya zo ka zo in baka lura da shi ba, ruwa yana taɓa shi zaka ga ya baki. Amma a yanzu da ma yanayin nan da muke cikin mu addu'a muke Allah ya ƙara daɗo mana ruwa. Yau idan kika ɗauko gonaki da yawa sun bubbushe a yankunan kanan nan a duk zaki gani gonaki da yawa sun bubbushe.
Allah ya kyauta ya kuma kawo mana damuna mai amfani ya kuma ci gaba da kawo mana sauƙin kayan abinci, amin summa amin. Yanzu kuma sai rahotanni daga 'yan Zazu tare da jakada Abubakar Sabo.
Fannin namu na rahotanni daga 'yan Zazu zai fara ne da Zazin Hassan Mamuda Ya'u, wanda ya dira asibitin ƙashi na Dala, inda aka gabatar da ranar sati wadda suke duk shekara a irin wannan wata na Oktoba domin taya marasa lafiya bikin ranar. Dr. Aminu Muhammad Nuruddin ƙwararren likitan ƙashi ne da laka, kuma yanzu haka shine shugaban Sabikom na asibitin, ya yi wa wakilin namu ƙarin haske akan ranar.
A wannan shekarar ya fada daga jiya kenan 6 ga wata zuwa Juma'a 10 ga wata insha Allah, kuma an yi shi ne domin a ƙarfafi su ma'aikata da su kansu marasa lafiyan wajen ganin cewa kulawa da su ta wuce kawai shan magani da aiki, ta shafi duka ɓangarori na rayuwarsu, kamar rayuwarsu bayan an sallame su da kuma rayuwar irin aikin da za su koma idan ya kasance cewa sun samu canjin aiki daga aikin da suke yi da, ko kuma in ma aikin nasu suka koma dai, yanda za a ci gaba da taimaka musu da kulawa da damuwarsu, ba don komai ba sai dan ya zamana cewa sun yi rayuwa kamar yadda kowa yake yi insha Allah.
Shi kuwa Yusuf Nadabo Ismail, zazin nasa ya zizira ne zuwa kotun majistire da ke Noman Land, har kuma sabon kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Abdulkarim Kabir Maudumin Jibir, mai lambar kwarewa ta SAN, shine ya ziyarci rukunin kotunan a karon farko don ganewa idanunsa halin da kotunan suke ciki tare da ɗaukan matakin gyara.
Za mu duba mu gani duk yadda za a shari'o'in ku cikin lokaci insha Allah. Za mu iya ƙoƙarin mu ga lauyoyin gwamnati suna zuwa kotu akan lokaci da yardar Allah, kuma su yi abin da ya kamata. Wanda bai da laifi sai ya fita, wanda yake da laifi kuma a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata insha Allah.
Yayin da kwamishinan shari'a Abdulkarim Kabir Maudamin Jibir ya ziyarci kotun majistiri, shi kuwa abokin aiki Adam Abubakar Indallahi karkatawa ya tafi kwanar kasuwa da ke unguwar Sharaɗa a ƙaramar hukumar Birni, har ma ya haɗu da wasu masu sana'ar gwangwan wanda suka koka kan halin da sana'ar tasu ta shiga.
Kayan ya kare kuma maimakon ka sai da kaya kamfani a ba kuɗin ka, sai a ɗauki sati ɗaya, kwana 10 ba ba kuɗi ba.
Na fahimce ka, su kansu kamfanonuwan da ake kai irin waɗannan kayayyaki su ma ba su da kuɗin kenan.
Wallahi ba sa biya, har Lagos ɗin ma ba sa biya kuɗin. Akwai wanda yake kai amma wallahi ya kai wata ɗaya da wani abu ba a bashi kuɗi ba. Ya siya kaya na miliyoyi.
To wala Allah a iya cewa wannan shine sanadiyar kokawan da kuke yi kenan na ganin cewa sana'ar ta shiga cikin wani yanayi.
In ka ɗan jarin ka ɗan miliyan 5, miliyan 10, yawanci kuɗin ka ka sai da kaya bashi can, ka sai nan bashi. Haka ina ƴan kuɗi amma gaba ɗaya a wannan watan gaba ɗaya tsalle nake. An ba kuɗi rance, ka je ka sai kaya kuma ka kawo ba mai sai dai ka ba da bashi.
A wai shi ma a sana'ar gwangwan ana ba da bashi?
Kai, bashi sosai ma kuwa.
To daga masu sana'a gwangwan ɗin kuma sai mu tafi ga zazin Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, wanda shi ma kotu ya ziyarta, har ma kuma ya ci karo da wata mata wacce a iya cewa ta shiga ɗimuwa sakamakon matsala da aka samu kan shigewa gaba da ta yi aka karɓi belin wani ɗan uwanta.
Kuma ni ƙarfe 11 dai mun zo nan wurin. To kuma yanzu na zo ne masa magana.
Amma misali me ya ce miki da ya ce kamata ya ce ƙarfe 9 kun zo, ina abokan shari'a?
Ya ce wai sun zo sun tafi, amma ni ban sani ba tun da kaga da suka zo ai za a iya mana magana ko kuma wani abu, tunda ni ba ni aka gaya wa ba ko ta nan waya dai.
Ta yaya? A kira ku, kotun ta kira ku a waya?
A to ko ba kotu ba, ai kaga ko shi din da suka gaya ma, ai tunda suna da nambar shi Rabi wanda ya karɓi belin nashi, ko in ya so sai ya mana bayani, tunda ni kaga ni ba da ni suka yi ba kuma ni ban sani.
Wanda ya karɓi belin nasa ko wanda kuka zo tare da shi wajen karɓar belin?
Wanda muka zo tare da shi ya karɓi belin nashi.
Yanzu me fargabarki?
A to ni ai tsoro na Allah, tsoro na ma'aiki kasu mai da shi, tunda kaga mun yi yanda muka yi aka samu ya fito da kyar da hayya ala salahi ala fal. Yanzu ka gansu kuma mai da shi kaga ai wata kuma dawowa tsindin ko.
To amma baki san cewa kamar yadda suka gaya miki ana zuwa kotu da wuri kar a zo a kira shari'a kuma wanda ake ƙara baya nan, wanda ya karɓe shi ma baya nan, cewa hakan laifi ne, akwai yiwuwar za a iya karya belin?
A'a, ni gaskiya ba su gaya min ba, kawai dai ni dai an gaya min dai in ya gudu 200,000, idan bai zo ba 200,000 dai, haka dai suka dai lissafa dai abu guda biyu, eh, in bai zo ba kuma mun zo mu.
Idan bai zo ba?
To Allah ya kyauta ya kuma sa mu dace. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaishe ka Baba Abu, wanda kuma da rahotannin 'yan Zazun ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin Amina Ahmad Abbas da ya ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan Zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa ku kasance lafiya.